Ba san asali ba, amma ya ce su Abubakar suna da laifi, su Umar suna. To wai lokacin da aka kashe Husaini, Abubakar na nan, Umaru na nan, Usman na nan, Aliyu ma ba shi. To me laifin su? Mai laifin su har a ce wai a'a, la'ana ne a cikin waɗannan bayan Allah, mutanen da Allah ya tazkiyarsu, amma kawai an sa mutane akan sharri. Me tsakaninka da su? An ce wal kaffu amma shi bainahu duk abu. Wallahi da ƙarfinka sun tuka duk wani sahabin annabi ya fi ƙarfinka. Ko me yayi kuwa su ba matsayin su ba, wanda ya ga annabi ya zauna da shi, wallahi kowaye ba zai kai shi ba. Hatta Shehu Tijjani yana cewa komin matsayina ban kai takalmin sahabi ba, takalmin sahabi ban kai matsayin shi ba, in dai su ba ne. Kuma abin da ya faru tsakanin su, ina ruwanka? Ina ruwanka? Duk kayan annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah bai daidaita halayen kowa ba. Abubakar taushi, Umaru zafi, Usman a zo a zauna a fahimci juna, Aliyu yaƙi da ilimi, Abdurrahman kuɗi, Abu Ubaida da amana, Talhatu jarumi. Duk haka Allah ya bambanta ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai hatta sai na Abubakar da Umaru din sun taɓa maganganu wajen annabi har suka tada hankalin juna, saboda mai rayuwa ne, mutanen annabi ne. Amma kai wanda baka yi zamani da su ba, tsakaninka da su shekara 1000 da wani abu, me ya kamata ka yi? Kai ka gyara sallanka, ka gyara azuminka, ka gyara zakkanka, ka iya ka gyara aurenka, ka san hukunce hukuncen sallah? Baka san waɗannan ba, ba a nuna maka waɗannan ba. Kana nan kana neman tarihin wanda ba abin da ya haɗa ka da shi, baka yi zamani da shi ba, ya ga annabi. Kuma waɗanda ma annabi ya ce garanti fil janna, garanti Abubakar fil janna, garanti Usman, Umar fil janna. Sannan kuma wai a ce wai garantin nan ba daidai ne ba.